Allahu mai rahama. So nake yi ka kagi salatuka mai yawa, kunsa sarkin isa matsayinsa na hauhawa. Alihi har sahabu da shehunai mai yawa, Shehu Tijjani Barhama Gausu dan Fadima.
Yar gidan shugaba ya sayyada Fatima.
Ya uban rai Abul Wuddadi mai annabi, sanni dattija ka gama babu san annabi. Godiya Shehu gunka muke ta yi sahibi, duniya lahira a cikin ka ne azama. Shehu abban mu ne ba gaida kai ya gini, Shehu kullum da sanka ake ta yi mintini. Babu kowa gare mu a rayuwa na sani, sai fa kai baba sufi arzikin Fatima.
Yar gidan shugaba ya sayyada Fatima.
Sannan abban Aminu Sidi tuba nake, gani yau ma gare ka na zo biɗa dai nake. So nake yi ka ƙara cika ni, ni so nake, dan isar Shehu gari ubanmu dan Fatima. Sai ya sallama a gare ki yar annabi, na nake ce isar da aka yi wa kowa zubi. Babu kowa kasanki yake yi wa ladabi, an rufe duk isa daga kanki ya Fatima.
Yar gidan shugaba ya sayyada Fatima.
Mun fito ne akan manufar mu ya al'umma, duniya ta sani ita ce kaɗai Fatima. An yi kowa cikin ramar isar Fatima, duk tsawon zamani mu dai muna Fatima. Ke tsaya zuciya ki fahimci mai martaba, sai ya dace isar da ta yi wa kowa gaba. Sai idan ta amince ɗan adam ke gaba, kin ji ke zuciya ki tsaya gidan Fatima.
Yar gidan shugaba ya sayyada Fatima.
Na yi sallah ta gawa kan wani Fatima, ni da shi na fahimta don akwai gardama. Me wani sayyada zai ban haba al'umma, babu mu ba waninta a ko'ina Fatima. Ya aminci amincin Rabbana Fatima, dan isa na da ke kika wanzu duk al'umma. Babu yau mai isa duk duniya an gama, kin wuce komai ya sayyada Fatima.
Yar gidan shugaba ya sayyada Fatima.
Ke halitta take kallo uwa har uba, dole ne duniya a gare ki ta yi ladduba. Sayyada san kina tafiyar da dubar gaba, ki yi mun fes da kalbi na ki samun zuma. Ya mutunci mutuncin Rabbana mai duka, sannu daina na Faɗiwa yar gidan mai maka. Me nake so na ce ne sayyada ya haka, kin fi ƙarfin faɗin furcin mu ya Fatima.
Yar gidan shugaba ya sayyada Fatima.
Dan mutuncin ki ke na ji Rabbana ke faɗi, wanda duza ya bi shi ya bi ki yayo faɗi. Binki bin shugaba ne na buki mun daɗi, ban ji mai matsayin da ya kai ki ba Fatima. Ya karamcin karamcin Rabbana Fatima, mai karamcin da har Allah makagin sama. Ya fi samu ku ji ni da kyau kawai al'umma, su suka yi wa Rabba abin da ya girmama.
Yar gidan shugaba ya sayyada Fatima. Yar gidan shugaba ya sayyada Fatima.
Share kukan uwa da uba karamcin ki ne, arzikin shugaba ke ce kaɗai bayyane. Kuma ai gashi halin du irin naki ne, sai ya da shugaba tsokarsa ce Fatima. Kin fa ɗauke wa mata zunubi mai yawa, har mazan sayyada kin samu a inuwa. Kin kace ran kiyama duka ba damuwa, ke karamcin ki ya wuce firici Fatima.
Yar gidan shugaba ya sayyada Fatima.
Ya mafi ɗaukaka maƙurar isa mai yawa, kin cike ko ina matsayin ki na hauhawa. Kin fi kowa cika da isa a komai kuwa, ke muke ji a ruhi sayyada Fatima. Ke kaɗai ce mafi daraja mafi ɗaukaka, na sani sayyada ke ce saman dai duka.
A cikinki a ko'ina Faɗiwa. Nana tilas a soke a sallama duniya, in kwa an ki za a shige cikin hawiya. Zahirin shugaba ce ke ƙwarai na jiya, wanda ke babu wanda ya kai ki ya Faɗiwa.
Yar gidan shugaba ya sayyada Fatima.
Sai ya da dubu bawa mai yawan matsala, mai yawan kuskure kuma mai yawan shagala, mai yawan damuwa ne, mai yawan gaffala. Sai ya dasa hannunki a kan miya Faɗiwa. Sai ya da dubu mama ta ki ƙara yi mata, so nake ko da yaushe ki ƙara dafa mata. Duk yawan damuwa ya zara ɗauke mata, in na zo ko da yaushe ta ce da ni Faɗiwa.
Yar gidan shugaba ya sayyada Fatima.
Sai ya da ‘yan uwana duki dafa mana, zunzurutun ruwan ƙaunar ki ƙara mana. Hajiya har da Nura da ke ta bauta mana, sun zamo manna jigo kanki ya Faɗiwa. Sai ya da so nake a Madina na sallama, gani ƙofar shiga wayo ki ce an gama. Damuwar rai abin da take biɗa Faɗiwa, so nake yi Madina ki ce na je Faɗiwa.
Yar gidan shugaba ya sayyada Fatima.
Zana ɗan sanya aya kan yaban da nake, sai ya data ki bar ni da ke buƙata nake. Ɗan gidan Shehu gari ganin ki buri yake, ce a so annabin mu ka zo ka ga Faɗiwa.